A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa ya ƙara ba mu dama a cikin filinmu da muke ma junanmu nasiha dangane da abin da ya shafi rayuwanmu, addininmu, mu'amalanmu ta yau da gobe. To a yau ma kaman kullum ni ne dai bakon naku, wato Hamza Aliyu, wanda a yau insha Allah zan makaina nasiha ne da kuma ku masu saurare na akan yanda wannan rayuwa tamu take da ban tsoro a yanzu. Wato ga rayuwa nan dai muna yi, amma ka kalli rayuwan ya fi kama da rayuwa kamar ta ƙarya, wanda abubuwa da yawa da muke a cikin wannan rayuwan wanda ƙarancin gaskiya a cikinsu ya fi yawa. Ga Allah subhanahu wa ta'ala nan ya ba mu ilimi, ga malamai nan da yawa, ga ilimi nan ya yaɗu a cikin al'umma, amma sai dai ƙarancin tsoron Allah kuma ya yawa. Ilimi ya yawaita amma babu tsoron Allah, wanda a lokaci guda kuma ga addini, ga masu addini, amma babu tsoron Allah, babu taƙawa. Ga al'umma suna ta yawaita ibada, masallatai ana cikawa, makarantun islamiyu za ka ga an cika, mata su je islamiyya, yara su je islamiyya, mazan aure su je islamiyya, al'umma kowa na karatu, ana ta karatu, ana ta karatu, ana ta ibada, amma kuma babu ikhlasi. Shi wanda yake karatun yana yin dan a ce ya iya, shi wanda yake karatun yana yin dan a ce ya iya salon magana, a ce ya iya larabci, a ce ya iya karatun alkur'ani, a ce ya haddace baitoci kaza. Wayannan su ne abin alfaharin shi a cikin al'umma. Karatun da yake yi dan a ce ne ya iya, dan a sa shi a cikin salon malamai wanda suka iya, to an faɗa. Wannan shine iya ladanka, wannan kuma shine iya sakamakonka. Ga malamai nan Allah ya bamu, amma masu tawali'u da kankan da kai a cikin su ba su da yawa, sun yi karanci. Ga ɗaliban ilimi nan da yawa, amma abin ban mamaki shine ba san darajar ilimin ba, sannan ba san darajar malaman da ke ba su ilimin ba. Ga iyaye nan, amma ba su da 'ya'ya masu tausayi. Ga iyaye nan ba su da 'ya'ya masu kulawa da su. Sannan ga 'ya'yan nan sun rasa iyaye wanda su ba su tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga yara nan sun rasa iyaye na gari. Ga soyayya nan a cikin al'umma, amma tausayi ya yi ƙaranci kuma a cikin al'umma. Ga nuna ƙauna, amma babu jin ƙai. Ga abokantaka, wane ya ce shi abokinka ne, wane ma ya ce abokinka ne, amma babu amana a tsakankaninku na abokantaka. Ga shugabanni nan Allah ya bamu, amma babu adalci a cikin shugabannin. Tun daga kansila har shugaban ƙasa, kowa ka ɗora shi a ma'auni na adalci, sai kaga tawayansa, sai kaga rauninsa. Jami'an tsaronmu haka, sojojinmu haka, 'yan sandanmu haka, custom ɗinmu haka, kowanne ka ɗauka ka sa shi a ma'auni, sai ka ga rashin adalci a wurinsa. Ana kidnapping, ana kashe al'umma, an maida harkan tsaro ya zama business, ana samun kuɗi da shi. Shi sanya har yanzu Boko Haram tana matsawa mutane, kidnappers na yi, herdsmen na yi, haka nan ga su nan ko'ina ana ta yi, saboda an maida al'umma kawai rayuwarsu ya zama business. Ga dukiya nan, amma babu wadatar zuciya a cikin al'umma. Ga yawa, amma ba mu da haɗin kai. Yawan mu ya zama kamar taron tsintsiya, babu shara, babu haɗin kai a cikin al'ummanmu. Mutane su dinga maka dariya a fuska kamar da gaske, amma a cikin birnin zuciyansu ba sa son ka, maƙiyanka ne. Ya Allah, ina roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ya Allah, ka ba mu ikon gyara wa'annan halayen a cikinmu. Ya Allah, kai ne Ubangijinmu, kai ka halicce mu. Ya Allah, ka sanya mu zama mutane na gari. Ya Allah, ka sanya mu gyara wa'annan ayyukan da muke yi wa'anda ba su da kai. Ya Allah, ka taimaki shugabanninmu, ka ba su ikon yi mana adalci. Ya Allah, wannan kashe-kashe da ake ta yi ma al'umma, hanyar Abuja zuwa Kaduna ya zama hanya wanda ba zai biyu ba. Manya, jami'an tsaro, 'yan siyasa sun koma bin jirgi. To wanda ya kamata ya baka tsaro shi ma ya gudu, ina kuma kai kake tsammanin zaka samu tsaro? Ga Zamfara, ga Maiduguri, ga sauran sassan Najeriya, duka faman da ake ta yi kenan. Allah ka taimake mu, ka agaza mana ya Allah, dan tsarkin sunayenka.